Ɗan adam da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam. Wani halinsa mai kyau, wani mara kyau yake, wani ɗabi'arsa mai kyau, wani mara kyau take. Saka amince mutum zai ci amanar ka da muguwar rawa, sai ka yarje mutum zai ɓata maka. Ka guji wanda ka kyautatawa, wata ran zai saba maka. Rayuwa ta yi muni da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa. Ita dai duniya sai ka zauna ka riƙe gaskiya, babu cin amana ko ina ka je ka nuna gaskiya. Kar ka yi ƙarya ko ka zamto mai yaudari.
Baraka! Baraka!
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar.
Ki je ɗaki ki taso ya Awal ki ce zo ya karya.
Hajiya fa yana fa bedroom fa.
Ni na aike ki fa ko? Ki wuce ki je kira shi.
Gashi nan.
Okay.
Taki. Har ya zama ready ke.
Kuma ya zama ready.
So, bismillah. Amin alaikum salam. Ah, Anas.
Alhaji Awal.
Na mi na gajiya.
Wallahi lafiya a gida.
Barka ka dai gida lafiya la wallahi.
Shi kana ciki.
Wallahi ganin nan dai. Ya kuke?
Kana nan kana karya kenan.
Wallahi in gaya ma. Ya lafiya lau.
Ya gida.
Ya kuke? Ai gwanda da ka zo ma dama ina son kira ka kan maganar business ɗin nan ba.
Na'am.
Hawa? Hawa? Dala wannan checkbook ɗin zaki ɗauko min da kuma wannan.
Ya wasanni.
Business ba yake sosai fiye da kake tunani.
An samu kuɗi da yawa kenan.
A kuɗi sun zo shi ne ma yanzu nake so ya maka wannan. An samu dai riba. Ka gane ba? Ai abin sai dai hamdala business ɗin.
Gaskiya.
An samu abin da aka samu. Wato miliyan 20 aka samu.
Na'am.
To shine nake tunanin in baka miliyan 3 saboda zan baka miliyan 3 saboda ƙoƙarin da na ga kai a kai.
Miliyan 3 fa na ji kaci.
Eh mana.
Miliyan 3 ai ta mun kaɗan. Ina ma laifin a ce mu raba biyu wato 50-50 kenan. Haba Awwal.
Ka ce miliyan 10?
Abin da ya kamata ka bani kenan.
Haba. In ɗauki kuɗin nawa in saka? In je in nemo business ɗin in transacting da kaina? Abin da fa kawai kai aike ne in ce maka je ka dawo shi kenan fa abin da kai. Amma kuma hakan na baka miliyan 3 bai ishe ka ba sai mu yi 50-50 da kai? Sai ka ce tare muka haɗa kuɗin muka yi?
To gaskiya ni dai miliyan 3 ba abin da za ta mu.
To yanzu haɗa kuɗin kuma muka yi kenan sai in ɗauri ba gaba ɗayan baka kenan. Haba, ban tunanin zaka faɗa haka ba Anas wallahi. Na ɗauka zaka ce alhamdulillah wannan abin da na baka. Ina zuwa. Hawa me kuma?
Haba dan Allah dan Annabi. Ya zai Anas ya dinga juya ka? Amma ka ɗauki zunzurutun kuɗi har miliyan 3 ka bashi yana ya rena, amma nema yake shi riba yake so ku raba daidai?
Kinga, da Allah ki haƙuri akan wannan magana.
Ya dai kamata ka kula, don wallahi Anas ba masoyinka ba ne. Na riga na gaya maka wannan kuma ba tun yau ba.
Yawwa. Kin san abin da nake so da ke? Dama yanzu ke zan tafi nema. Kin ga kin daɗe kina aiki a gidan nan. Ba wani abu da kika mora, kuma in kika yi wasa haka za ki ƙarata ki mutu a gidan nan babu wani abu da aka miki. Ni yanzu akwai wani aiki da nake so in baki. In kuma kika yadda za ki min aikin nan, zan ɗau naira na gugan naira 500,000 zan baki.
Naira 500,000?
Ƙwarai da gaske.
Wani irin aiki ne wannan, Anas?
Kin ga wannan ba wani aiki ba ne mai wahala. Kawai ɗan barbaɗawa Auwalu zaki akan abincinsa.
Na me?
A'a, ke dai ina ruwanki, kawai ki barbaɗa. Ba kina son 500,000 ba ko ba kya so ne?
To ai ka gaya min ne menene.
Kin ga zan iya sa wani ya yi aikin nan fa, da ike na fi ƙaunar ki, gwamma ke ki yi ki samu 500,000 ɗin. Kin ji?
To dai ni yanzu Anas zan yi shawara. Idan na yi shawara duk yanda ake ciki zan gaya maka.
To bari ki ji, tun da ke riga kin san sirri na. Idan baki yi abin da na ce ki ba, wallahi rayuwarki tana cikin haɗari. Gwamma ki yi abin da na saki. Yawwa, shawarar da za ki yanke kawai ita ce ta raya miki ki zuba mishi a cikin abinci ki je.
To Anas, zan yi shawara dai.
Mutane ba haka suke. Ni kaina bai ga irin ansar da na bashi ba. Yanzu da ke haƙuri ki ban maganar. Bari in je in sallame shi.
Shikenan.
Anas.
Na'am.
Ina ka shiga ne?
Ah, na ɗan zaga ne wallahi.
Ok, to yanzu abin da za a yi, barin taka mako.
Ok, to bismillah.
Baraka! Baraka! Baraka!
Na'am.
Tashi ki zauna kan kujera. Wani magana kike so ki yi min jiya?
Eh to Hajiya, ina ganin kuna samun matsala da Alhaji. To shine na gani me ya kamata in yi dan baki wani magani ki zuba masa a abinci sai ya ci. To in sha Allahu za ku samu zaman lafiya da shi. Abin da nake gani ke.
Kin tabbata magana nan da kike yi da gaske kike faɗa min ita?
Kwarai kuwa. Haka ne.
Ina maganin yake?
Gashi.
Ya zan yi amfani da shi?
Abinci za ki zuba masa yana ci. Insha Allahu duk wata matsala da za ta tashi ba ku ƙara yi ba da ke da Alhaji. In Allah ya yarda.
Allah ya sa Baraka.
Amin.
Don wannan fitinar ta isa.
To ya za a yi, sai haƙuri Hajiya. Amma insha Allahu dai wannan maganin kika ba shi abinci to magana ta riga ta wuce. Insha Allah.
Allah ya sa Baraka. Don wannan abin nashi ya isa.
Ai na ga don kina mugun taimaka min ne Hajiya, shi yasa na ce gwara in baki wannan taimakon.
Na gode sosai Baraka, na ji daɗi. In Allah ya yarda gobe kuma za ki ga tukuici.
To Hajiya, na gode.
Na gode. Ya Awal kenan.
Komai ya zama ready kam. To shi kenan, sai ka dawo. Bari a shirya abincin. Allah kaka lafiya. Baraka! Baraka!
Na'am. Hajiya gani.
An gama abinci, komai dai ya zama ready ko?
Eh, komai ya zama ready.
To a shirya akan dining. Kayan fa da yawa, bari in kama miki.
Assalamu alaikum. Hai, yawa sannu.
Dama ka dawo a daidai.
Ko?
Abinci ya zama ready. Amma mu je tukun ka watsa ruwa kafin nan ka ci.
To, barin jarraba dai. Amma haki, amma fa kin san wani abu ne? Ni ba na ganin ko? Bari dai in fara cin abinci tukunna saboda layin wanda take damuna ba kaɗan ba ne dan na gaji.
To ka ci abinci don kawan ka sai ka huta.
Bismillahirrahmanirrahim. Hai, kai kai kai. Yunwa nake ji ga kishirwa.
To bari in sa maka fara sha. Bari in yi sabin naka.
Ai da kin zuba mun sabin nan abincin kawai ina sha wannan ko? Kai ana zafi a garin nan.
Ɗan kaɗan ba. Duk wannan yunwar da kake cewa na san ba da yawa za ka ci ba.
Ba da yawa zan ci ba dama. Zan samu French fries ɗin ko? Sai kuma kaɗan ya isa wannan, ya isa.
Sorry fa, kana jin yunwa ina ta delay.
Wallahi. Ha. Na ji kamar wayata tana ƙara.
Okay.
Eh, ko za ki ɗauko min?
To bari in
Na ji kamar wayata tana ringing.
Eh.
Ɗauko min. Inna lillahi.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa,
Ya Awwal.
da muguwar rawa ake gane ɗan adam.
Ya Awwal. Ya Awwal.
Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam.
Ya Awwal.
Wani halinsa mai kyau, wani mara kyau yake.
Ayuba! Ayuba!
Wani ɗabi'arsa mai kyau, wani mara kyau take. Suka amince mutum zai ci amanar ka da muguwar rawa.
Ayuba!
Sai ka yarje mutum zai bata maka. Ka guji wanda ka kyautatawa, wataran zai saba maka.
Lafiya?
Alhaji.
Me ya faru Hajiya?
Alhaji.
Alhaji me ya same shi?
Ya faɗi.
Ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, garin ya? La
Da muguwar rawa. Ita dai duniya sai ka zauna ka riƙe gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Ka taimaka ba. Kai shi asibiti mana.
Hajiya. Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya garin ya?
Abinci kawai na bashi.
Abinci. Tabbi. Inna lillahi Alhaji Allah ji kanka. Ai ya riga ya mutu. Ya riga ya mutu kawai an. La ilaha illallah.
Abinci kawai bai ci. Ya faɗi.
Muhammadu Rasulullah. Hajiya akwai matsala. Hajiya akwai haɗari, babu wanda zai yadda gidan nan daga ke sai Alhaji. A ce kin bashi abinci ya mutu Hajiya, ba wanda zai yadda da ke. Kai jama'a. La ilaha illallah. Tabbi. Alhaji Allah ya ji kanka. Hajiya, zan taimaka miki ki fita cikin wannan tsumumuwa da kika shiga, saboda duk duniya babu wanda zai yarda cewa gidan nan daga ke sai Alhaji a yadda yake da arzikin nan, ko kin ba shi abinci ya ci ya mutu. Amma ba komai, zan taimaka miki Hajiya. Ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki, ina zuwa.
Ka da muguwar rawa, sai ka yarje mutum zai bata maka. Ka guji wanda ka kyautatawa, wataran zai saba maka. Rayuwa ta yi muni da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa.
Wato
Ina alhajin ne?
eh, a aikin alhajin yasa na kirawo ku.
Alhamdulillah.
Ko ba haka ba, aikinsa za ku yi.
Alhamdulillah.
Yawwa, yawwa.
To wai ka ce aikin Alhaji.
Eh.
Alhaji ai ko ba mana na iya bayarwa ajiye mana ma.
A'a, ai za a biya ku. Za a biya ku dan biya. Sai dai abin da nake so ku gane, wannan aikin yana da buƙatar sirri. Ƙololuwar sirri shi yake da buƙata a wannan aikin.
To ai mu in dai sirri ne Alhaji, ko a gaban mu ya kashe mutum, bakin mu kanin kafan mu.
Haka yake wannan abun, wannan abun haka yake.
Gaskiya ne wannan. Allah ya maka albarka.
Yau.
Aha.
Da muguwar rawa,
Hajiya, waɗannan su ne waɗanda za su taimaka mana akan wannan lamari. Ko ba haka ba? Wannan mutumin kirki ne da shi ma muke masalla asuba kullum a masallaci.
Sosai, ai ni asuba ba ta wuce ni.
Ayuba, kai ka ce in jira ka zo.
Na'am.
Ban san me zan ce musu ba.
Eh, kuma gaskiya ne Hajiya.
Mala Ayuba, lafiya?
Na'am.
In ga hajiya sai kuka take, ina alhajin?
Wato gaskiyar al'amari ko ba haka ba. Hajiya dai kun san irin taimakon da take yi a garin nan. Ko babu Alhaji ko ya yi tafiya, Hajiya ita ce take riƙe da matan anguwan nan da mafi yawanci daga cikin mazajensu. Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
To a halin da ake ciki, Alhaji ya dawo gida lami lafiya, ta gama abinci daga ta ba 'yar aiki ɗauke ki kai wa Alhaji. Me ya faru? Me ya faru? Alhaji da yana cin abinci sai da fara ce ta riƙa fita daga bakinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya ta nemi 'yar aiki sama da ƙasa ta rasa ta. Ne ta je ta gaya mu. Ta ce to Hajiya, duk duniya ta taru a same ki gida daga ke sai Alhaji, a ce kin gama abinci kin bashi ya ci ya mutu, wallahi ca za a yi kin kashe shi. Ko ba haka ba ne? To shine na ce Hajiya mu ba za mu bari Hajiya ki ta gayyara ba. Ko ba haka ba? Hajiya, nawa za ki ba da a kawar da Alhaji? Nawa nawa za ki ba mu?
Duk zan ba ku 200,000.
To za a ba mu naira 200,000 har da ni mai ƙoƙari mu kawar da Alhaji bakin mu kana kafan mu.
A daren nan. Salamu.
Kada wani ya san da wannan zance. Allah ya amfana jaka ɗaiɗai.
Salamu. Salamu alaikum Ayuba.
Amin wa alaikum salam.
Mu dai wannan rayuwar
Ba da mu ba, ban sani ba ko wa'annan.
A no, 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 no.
Dan Allah,
Ai ba ni ba Alhaji.
Ayuba dan Allah
dan Allah,
Wannan
kun ga ku tsaya dan Allah.
to ku dakata dan Allah dan annabi, kai zo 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 daga nan.
Sam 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 sam.
Dan Allah dan annabi, wannan magana. Hajiya, ina zuwa dan Allah. Hajiya, don Allah dan annabi ku taimaki hajiya.
Ku zauna.
Ku taimaki hajiya dan Allah.
Ku taimaka. Ni zan ba ku 500,000 ma kowannen ku.
Eh?
500,000?
Eh.
500,000?
Wallahi kuna ji?
Zauna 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 zauna.
Mu taimaki hajiya mu kawar da Alhaji. Ko ba haka ba ne? Kuma mu yi shi ta inda ba za a gane ba hajiya, idan muka yi haka mun taimaki hajiya har ga Allah.
To tsaya. Ba dai 500,000 za ta ba mu ba?
500,000 za ta ba mu.
To ai aikin gama ya gama. Za a aikata a wannan marar?
Alhamdulillah.
Kuma wallahi ba ni na kashe shi ba.
Ta ce wallahi ba ita bace hajiya, hajiya daidai da sauro, hajiya daidai da maganin nan na kashe sauro, wallahi yar aiki ta yi hajiya ba za ta iya ganin.
Wallahi. Na nemi mai aikin yanzu ko ina.
Ai yanzu ta faru ta ƙare. Ba dai za ba mu 500,000 ba?
Eh,
Sa ran kwa inuwa. Shikenan kawai.
Na gawar take.
to za a shiga in fito da ita. Za mu shiga cikin, ina jin yana cikin ɗakinsa ne.
To amma Ayuba, mun fita da ita da rana, ba wani bari da daddare a fita da ita ba.
Za shi tun da dai kun yadda yanzu za mu yi dukkan tsakin tsan da ya kamata, amma dan Allah dan annabi mu rufa wa juna asiri.
A ba matsala, ba matsala.
Kar ka rufa wa juna asiri.
500,000 fa aka ce. Ai ko da asuba ne ko da rana ko da daddare za a neme ta. An gama wannan aiki.
Hajiya, in yawa yawa ai masu godiya, hajiya ta ce ta gode.
Na gode.
A ba komai, ba komai.
A mu ne da godiya mu ma.
Mu ne da godiya ai.
Mu ne da godiya Ayuba.
Mu ne da godiya.
Dan Allah dan Annabi.
Mu ne da godiya.
Bakin ku kanin kafa. Dan Allah.
Hajiya ba za su faɗa ba. Wannan na san shi ba sosai.
Hajiya, kina ban fa daga nan sai Lagos.
Wallahi tallahi. Yau yau.
A cikin wannan marar Alhaji, marar na hajiya.
Wai Malam Ayuba, to batun kuɗin sai an
Za a ba da kuɗi suna nan hajiya, ko yanzu muke so abin amma mu ƙarasa aiki mu kawar da abin da ya kamata.
Suna nan.
a
Mu kawar tukuna. Ba kuɗin mu suna nan aji.
Ayuba, an gama.
an gama.
Ai an riga an gama. An riga an gama.
Bari in samo likafani.
Shikenan ba matsala.
Bari in samo likafani.
An gama.
Kai ka san ina ake sai da likafani da Allah a gurin.
Ai
Can ne wajen Alhaji Ado.
nan wajen koki.
Sai dai ba wani abun nan.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa ake gane ɗan adam.
Ka wadan samu abin da za a sai likafani.
Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
adam.
Barka da aiki.
Yawwa.
Wani
Ya aiki?
Ya ƙoƙari.
halinsa mai
Wallahi alhamdulillah, ya gida kuma?
Masha Allah.
Ga dai huluna na ta wanke su.
Ga sunan jirgi a ciki.
Allah sarki. Wallahi dama wani musu muke yi da su Haidar, na ce ya kamata dai in zo in raba musun nan gaba ɗaya.
To. To.
Ni na ce musu da likafani da rigar kayan makaranta da yara suke zuwa makarantar firamare akwai bambanci, su kuma suka ce duk iri ɗaya, na ce a'a, duk dai farare ne amma kowanne kalarsa daban.
Eh. Eh. To.
To shi ne suka ce a'a, na ce to gwara in zo tunda akwai likafani na 'yan unguwa da ake ba su, in zo ni ma in ma magana ka bani aro in je mu bambance sai in da maka da shi.
Eh. Ka je ka gaya musu wancan farin yadi ne ɗan cana da shi ake uniform. Wannan kuma alawayya ne da shi ne ake yin likafani. Duka dai ana iya yi da su amma dai an fi da wannan ɗin. Saboda haka ba zan ba da ba. To wai lafiya kuwa? Ɗazun nan fa Malam Ayuba ya zo ya ce shi ma yana buƙatar likafani. Na ce wa ya rasu ya ce za a yi wani abu. Kai ma yanzu ka zo ka ce ina likafani.
A'a, ni abin da yasa na zo maka da shi ba dan wannan abin da muka samu matsala ba, ni ban ma san ya zo ya karɓa. Malam Musa, Malam Musa, ka taimaka min dan girman Allah, saboda gasa ce aka saka nake so in ci wannan kuɗin, dan Allah ka taimaka min Malam Musa. So nake ko 500 ce in bayar in je in nuna musu bambancin kayan makaranta da likafani.
Ba fa zan baka ba, ba zan ba da ba. In za ka tafi ka tafi.
Tashi lafiya.
Kin banza malam mutum kawai ku je kila ma sai da kuke yi. Malam Ayuba ya zo ya ce a bashi likafani, kai ma ka zo ka ce a baka likafani, bibbige wayannan hulunan.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa ake gane ɗan adam. Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam. Wani halinsa mai kyau, wani mara kyau yake. Wani ɗabi'arsa mai kyau, wani mara kyau take. Saka amince mutum zai ci amanar ka da muguwar rawa. Sai ka yarje mutum zai bata maka. Ka guji wanda ka kyautatawa, Wataran zai saba maka. Rayuwa ta yi muni da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa. Ita dai duniya sai ka zauna ka riƙe gaskiya. Babu cin amana ko ina ka je ka nuna gaskiya. Kar ka yi ƙarya ko ka zamto mai yaudari ɗaya. Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa. Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa. Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa.
Yaya, yaya kuma da ya isa, ya isa, shiru, shiru, zauna, zauna ki gaya mun. Shiru, shiru, zauna. Gaya mun, menene yake faruwa?
Amma ba ni na kashe shi ba wallahi.
Ban saba ganin ki a cikin irin wannan yanayin ba, kuma sai gurshe kyan kuka kike yi. Ki gaya mun ko kina da wacce tafi ni ne?
Amma Awwal ya mutu.
Wani awwalin? Wani
Wallahi ba ni na kashe shi ba umma.
Awwal ya mutu? Ko na cikin ambaci kalma ba ni na kashe shi ba, kashe shi aka ko kuma hatsari yayi?
Baraka ce mata ba shi guba abinci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baraka ta zuba wa Awwal abinci, magani a abinci ya ci ya mutu. Mun shiga uku. Yanzu ina barakar?
Ta gudu.
Ta gudu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta je ba ta jaza miki. Ta gudu. Ikon Allah. Ina gawa Awwalin take? A wani ɗakin yake?
An binne shi ai.
An binne shi. Yanzu muna cikin garin nan ba wani gari ba. Amma a ce mijinki ya mutu har a yi jana'iza baki kira mu kin gaya mana ba?
Umma, Ayuba ne ya ce a je a binne shi kan kowa ya sani.
Wani Ayuba?
Mai gadi.
Mai gadi ya ce a je a binne Awwalu? To an gaya gidansu da suka haɗu aka yi mai jana'iza?
Wasu mutane ne. Shi ya zo da su, ni ban san su ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan anya ke ce ko kina cikin hankalinki? Mijinki ya mutu? Mai gadi ya baki shawara a binne shi da wasu mutane ba wanda ya sani? Mun shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mana shiga uku.
Yanzu idan suka je suka tona asirin suka ce, sai a ce ma ke kika kashe shi, a ce ya mutu an ba shi guba, kin je kin nemo jama'a an binne shi.
Ba za su faɗa ba.
Kin tabbatar ba za su faɗa ba?
Na ba su kuɗi da yawa. Na shiga uku ma.
Dankari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wana ce dankari. Yanzu ina Ayuban yake?
Ni tun da ya zo suka fita da mutane da shi shikenan ban gan shi ba.
To yanzu suwa da suwa suka san wannan abin da yake faruwa?
Ba wanda ya sani daga shi sai mutanen nan.
Shikenan. Daina kuka. Daina kuka, daina kuka, ya isa. Abin da nake so da ke shine yanzu ki ɗauki waya ki kira mahaifiyarsa. Ki gaya mata cewa Auwalu ya dawo daga aiki amma iya zuwa an masa kiran gaggawa. Ya yi tafiya.
Bayan wani lokaci da bai wuce awa 1 zuwa da rabi ba, aka bugo miki waya aka ce yayi hatsari. Motarsa ta ƙone kurmus, ko gawar ba a samu ba.
Umma, ban gane abin da kuke nufi ba. Ita ta kawo wani zancen daban, ke ma kina faɗan wani zancen daban.
Dalar rufe min baki, shashashar kawai, dan saboda ban kore ki ba an faɗa a gaban ki kin ji? Ya kike so ni da ya wuce haka? Ce na ke wannan yar uwarki ce. Duk abin da ya same ta ai kaman ke ya sama ko? Ki yi ƙoƙari ki tona mata asiri. Wasu sun rufa mata, ke yi ƙoƙari ki tona mata asiri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Sani da zuwa.
Yawwa Hajiya.
Sani da zuwa.
Yawwa.
Sani a.
Lafiya na tana ta faman kuka haka?
Wato ni ma yanzu ina gida. Hauwa ta kira ni. Ta ce min lalle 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 in zo. Na ce mata menene yake faruwa? Sai ta ce min lalle lalle dai in zo. To haka nan dai a gurguje na shirya muka taho. Ina zuwa kuma sai na same tana ta gurshe kyan kuka. Me ya faru? Shine take gaya min ai Auwalu ne yana dawowa daga aiki sai aka yi masa waya. Ta ji su suna wayan ta tafi ta kawo mai abinci. To sai kawai ta ga ya shirya ya ɗauki wasu takardu dai da abin nan ya ce mata zai yi tafiya. A gurguje a gurguje dai ya ce zai yi tafiya. Amma ba jimawa zai ba. To bayan kaman awa 1 zuwa awa 1:30 sai aka mata waya da wata lamba aka ce mata ai ya rasu, sun yi hatsari.
Da muguwar rawa,
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sun ƙone.
Awwalin?
Ƙwarai kuwa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awwali ɗana?
sun ƙone ƙurmus ko gawarsu babu. Awwal ya rasu hajiya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Sai dai haƙuri, a yi haƙuri. To Awwal ya rasu, ya riga mu gidan gaskiya.
Haba, shi yasa nake ta kiran wayarsa tun safe na ga ta ki shiga. Ashe awwali ya bar duniya.
Allah ya yi wa Awwal rasuwa.
La ilaha illallah.
Sun ƙone ƙurmus ko gawarsu ba a samu ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah ya ji kan Awwalu.
O awwali, ashe ba za mu kuma gana da kai ba.
Allah ya ji kan Awwalu. Allah ya ji kan Awwalu bawan Allah. Hajiya ya haƙuri.
Dan shekaran jiya da ya je mun, awwali Allah ya fi maka.
Amin, a yi haƙuri hajiya, a yi haƙuri, a yi masa addu'a. Ba kuka zaki ba, ki masa addu'a mana.
Awwali.
Halinsa na gari ya bi shi. Mun yi rashi ba ƙarami ba.
Awwali.
Wayyo Awwalu.
Ka guji wanda ka kyautata, wata ran zai sa
Ya zaki addu'a zaki masa da Allah, ba kuka zaki ba, ki masa addu'a.
ta yi muni. Da muguwar rawa, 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 da muguwar rawa ake gane ɗan adam. Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam.
Anti,
Wani halinsa mai kyau, wani mara kyau yake.
tun da muka zo gidan nan kike ta kuka. Kuma Umma ta ce ki yi haƙuri ki daina kukan haka.
Samira, ba za ki gane ba.
Amma ni ban gane ba. Kukan nan naki kina yin sa yana ci miki rai. Sai ka ce ke kika kashe shi?
Wannan wace irin magana banza ke yi, Samira? Kin san mutuwar miji ko yanda yake? Ashe wasan sun zarge ni har za ku jawo shi a kai? Tashi ki fita ki bani guri.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa ake gane ɗan adam. Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam. Wani halinsa mai kyau, wani mara kyau yake. Wani ɗabi'arsa mai kyau, wani mara kyau take. Suka amince mutum zai ci amanar ka da muguwar rawa. Sai ka yarje mutum zai ɓata maka. Ka guji wanda ka kyautatawa, wataran zai saba maka. Rayuwa ta yi muni da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa.
Babu cin amana ko ina ka je ka nuna gaskiya.
Hello Anas. Wani ya rasu.
Kar ka yi ƙarya ko ka zamto mai yaudari ɗaya.
Da gaske nake, yanzu nan ma aka kira na aka gaya mu. Sun yi accident ga baki ɗayansu sun ƙone. Ban san ina ya tafi ba. Bai gaya min ba, ya dawo ne kuma fita. Sai ka zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai baba.
Kai.
La ilaha illallah. Kai. Gari fa ya cuta mutumi na.
Kai, abin fa har tsoro yake bani. Kai ka san kuɗin nan sun ƙare?
Kai. Gaba ɗaya wai.
Cap, ai tun da na biya bashin nan, ba daman na gaya ma akwai wani ƙanina na ci kuɗinsa ba?
Eh.
Tun da na bashi kuɗin nan fa gaba ɗaya ka ga fa yanzu kuɗin mashin ɗin ma babu su.
To ai kai mutumi na, ai gwara kai ma amfani kai da kuɗin ka biya kuɗin kanka bashi. Ni kuma da na je na cinye su a banza wa ba duk sun ƙare.
Kai, baba dole fa sai an sake dabara.
To yanzu me kake ganin za a yi?
A gurin hajiyan nan za mu koma.
Okay. Kuma fa haka ne magana ka. Mu koma gurin hajiyan nan kawai mu gaya mata cewa in bata ba mu wannan kuɗaɗen ba. Ka gane ko? Za mu fasa kwai kowa ya ji.
Ai business ne ai. Business ne mai kyau, mu mun sami ATM card.
Kaga yanzu tun kamun ai 40, kamun ai 40 za mu yi ta tatsatta. Mu mun samu kawai wajen tatsar kuɗaɗe kawai.
Aha, kai baba jiya fa muna hira a majalisa gurin mai shayi.
Wallahi zo mu je mutum na kawai. Eh. Kai.
Sauran kirsuna ba da labarin abin da ya faru jiya.
Ka ce da ka ja mana kuɗin da muke tunanin za mu tatsa mu.
Kai, ai tuni na an kare ashe abin sirri ne.
To shikenan, yanzu ya za yi?
Ai kawai da sassafe da ka fito kawai mu dira hajiyar nan.
Gobe kenan.
In Allah ya kai mu.
A to shikenan, ai ba mu da mu je kawai.
Shikenan to kawai mu.
Kamar yadda na gaya miki maganar manajan banki, to gashi Allah da ikonsa ga manajan banki mun zo da shi gida. Ba dai tare da ɓata lokaci ba za ki ji komai daga bakinsa. Manaja, bismillah, ka mata bayani.
Gaskiya ne Hajiya, Allah ya ji kan Auwalu.
Amin, amin.
A kamar yadda kika sani muna mu'amala da shi tun ba yau ba. Kuma akwai wasu kuɗaɗe wanda lokacin da yake da buƙatar yin wasu abubuwa da su ya nemi na bashi. Kuma har na bashi kuɗin nan ba tare da kowa ya sani ba. To, muna zaune sai muka samu labarin cewar Allah ya masa rasuwa. Sai na ga ya dace in samu amininsa in masa bayani saboda kada abin ya zo da tozarci. Sai na samu Anas na yi mishi magana na ce ya ake ciki, sai ya ce to zai kawo ni wajenki. To abin da yake faruwa shine ba na so abin da ya zo ne da wani wulakanci ko tozartawa.
Na ji duk bayananka manajan. Kuma duk abin da Anas ya zo da shi zan iya yarda da shi. Amma mun gaskiya banda abin da ya shafi ɓangaren banki. Saboda duk kuɗin da zai cire wani lokacin mafi akasari da signing ɗina a jiki. Kaga bayan da za a je ya ciyo bashin banki da ba wasa ba ne. A ce har ban sani ba, ba zai yiwu ba wannan.
To, in banda abin ki Hajiya, ai kamar Auwalu a ce yana hurɗa da banki guda ɗaya? Ai babban mutum ne, ya wuce riƙa mu'amala da banki guda ɗaya.
Wannan bankin naku da kai magana shine main bankinsa da duk wasu kuɗaɗen shi masu nauyi suke ciki. Kaga babu yanda za a ku zo min da wannan magana da zan yarda da ita saboda bashin banki ba wasa ba ne. Kuma in dai har ya ci sai ya zo ya gaya min. Ban ƙi ta taku ba. Duk abin da kuka san ya karɓa ɗin ku lissafa ku kamo min, ni zan biya kuɗin insha Allah.
Ai kin ga yanzu kina da wannan maƙudan kuɗin da ake magana za ki bayar ne, ina kika gansu?
Anti, bashin banki zaki biya?
Babu ruwanki a cikin wannan magana.
Ke ana ga yaƙi kina ga kura, so ake a neman mu bawan Allah nan sanyi a cikin makwancinsa.
Ni dai na tabbata yaya bai karɓi wani bashin banki ba. Kawai dai kai ka shirya wata abu.
Muna jin ka.
Dama dai kuɗin ba wani kuɗi ba ne ba, miliyan 20 ne. Sai kuma wasu kuɗi a baya su kuma naira miliyan 10. So gaba ɗaya kuɗin miliyan 30 kenan Anas.
Nawa miliyan 30 take? Kawai a ɗauki kuɗin nan a ba su kawai a wuce gurin.
Wannan ba zai zama matsala ba. Sai ku je ku kawo min takardun da ya ci bashin Ka san dole ya yi signing kuma kun yi rubutu a kai.
Akwai takardu zan kawo miki da sa hannunsa da komai. Zan kawo miki su da hannuna. Wannan babu wani damuwa. Insha Allah. In kuma na zo ma ga Anas nan zan bashi. Sai mu zo tare.
Zauna bari na kira muku ita.
Okay.
Sannu.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
A ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah da godiya.
So dama mun dawo akan batun kuɗin nan ne.
Me ya faru?
Saboda tun da kika ba mu kuɗin nan kwana biyu gaba ɗaya komai ya ƙare. Daman bashi yayi yawa, mashin ɗin ma da nake burin siya bai siyi ba.
To ai kai na kama mai sauƙi ne. Wato hajiya, wannan kuɗin da kika ba mu 500,000 da na je na samu wajen wani hutawa na ci kwalam da makwalashe na, kawai sai waye gari na ba ko cika a jikina sun ƙare.
To yanzu ni ai kaga ba ni da wani abu da zan ce akan wannan al'amari. Tunda mun yi abu da ku ne na ɗauki kuɗi na baku haƙƙin ku. So in ranar da na baku ma ya ƙare kuka da yanzu kun gani bai shafe ni ba. Tunda na baku haƙƙin ku da muka yi da ku, ko ba gaskiya ba?
So yanzu dai ƙari muka zo neman hajiya. Eh, muna son ki ƙara mana ko da 200,000 ne.
Kuma mutuƙar baki cika mana wannan kuɗin ba daga nan
Sai police station.
Kun daɗe ba ku tafi police station ɗin ba. Kun daɗe ba ku je kun gaya 'yan sandan ba. Idan kuka gaya masa ai ba mu kaɗai ba ne a ciki, kuma sai kun kwana a ciki.
Ka ji ta ita kuma. Ki bari sai an kasa da ki sai ki ɗauka, in ba ki da awala ki daina ne shiga masallaci.
Kin ga dan Allah ya isa ka kun ga ku tsaya ya haƙuri ku zauna. Ai ba za mu yi haka da ku ba. Yanzu fi sabilillahi na ɗau haƙƙin ku na ba kuma ku kuma dawowa da wata buƙatar kuɗi, ya kuke so a yi muku yanzu dai?
Hajiya, kin san fa mun san komai.
Ni zan ba ku naira 5,000 dai yanzu ku je ku ɗan yi uzurin ku dan na san abin da ya kawo ku yanzu kenan kawai.
5,000 hajiya, me za mu yi da 5,000? Ai ko mu sai mu baki 5,000.
Anti?
5,000.
Wani kuɗin zaki ƙara musu?
Ha ba hajiya, 5,000 ne ka ce wani cinikin ga ka ce wani cinikin kanya?
Hajiya, 200,000 za ki ƙara mana.
Shikenan.
Ko ba haka ba ne abokina?
A yayi wannan 200,000.
Kun dai san kuɗin nan bani da shi, ragowar kuɗin nan ɗauka na baku. Kun ga zan baku 50,000 50,000 shikenan, don wallahi ni ma kuɗin nan babu abin da yake na gaba ɗaya na ɗauka na baku shi.
Kin ga hajiya, tunda haka ne wannan kanwar taki me zai hana a tokara mun ita? In ta so shi sai a bashi naira, sai a bashi kuɗin gaba ɗaya.
Kai, wa za a tokara maka?
Ke mana, ke mana.
Ni? Mind your language.
Me laifi a ciki? Wannan abin an yi tona mai na idan mun zama ɗaya.
Ke saboda ma zai taimaka miki?
Taimaka miki zan yi.
Saboda zai taimaka miki ba ma wani mai zuwa har wani kuma aboki.
Da Allah malam rufe min baki, an gaya maka taimako nake nema ne?
Abokina fa kika taɓa.
To in banda abinki wannan dan a cuci mazan da kuke ni fa ba damuwa da ba wani sa miki ido zan yi ba.
In ma taimakon nake nema in rasa gurin wanda zan nemi taimako sai gurin ka?
Wannan wace irin maganar banza ce? Wannan harkar ta haɗa ni da ku?
Hajiya na ga ko a addinance ma hajiya ai na yi daidai ai wannan lada ya kamata ma a bani. Magana aure?
Ba na son irin wannan. Na me za ku shigo min da wannan maganar a ciki? Ba fa akan abin da na ɗauko kenan ko kenan muka yi ba. Ba na son wannan harkar gaskiya.
To yanzu hajiya kuɗin za su samu ne ko kuma?
Bari in je in ɗauko muku.
Eh in banda abinki baiwa Allah.
Da Allah malam ka rufe min baki.
Mu da ake walayi a waje. Na zo har cikin gida na taimaka miki amma ki ringa wannan kina wani abun nan kina wani me ko da ki a sama ke kuɗin ma fa ni in ta bani zan iya zo an zo in tare miki a gaban ki yanda kika da su.
Tun da aka yi mutuwan nan ma baki koma ba sai an yi magana ku ce wai ku 'yan taya zaman makoki.
Kaga an kasa da ni? Eh. Kai me ya kawo ka?
Eh to ka san dai wannan abu a duhu kuma ga ta nan dai mun
In ba ta rufe 40 ba fa.
ake in banda abinci kake mu ne ma mana mutunci.
An ku wallahi ba ku da mutunci. Eh.
To ba mu ne marasa mutuncin ba. Baki san aikin da ta yi ba ne. Shi yasa yake ganin mu marasa mutunci.
Ba abin da ban sani ba. Kawai dai kuna amfani da wannan daman ne kuna yin abin da kuka ga dama. In kun je kun tona asirin ai ba mu kaɗai za ta shafa ba kuma sai ta shafe ku.
Amma dai ta shafe kuɗin.
Kai ma ai kuma za ta shafe ku ne.
A to mu namu da mu me namu.
Amma alaiki salam.
Anti,
Na'am Samira.
idan ba za ki damu ba ina so na yi magana da ke.
Babu damuwa, bismillah.
Anti, dama magana ne akan abin da yake faruwa a cikin gidan nan. Kwata-kwata abin babu daɗi. Gashi an shirya abu kamar zai yiwu, abubuwa sai lalacewa suke yi. Daga wannan ya zo ya ce a bashi kuɗi, sai wannan ya zo ya ce an ci bashi, kowa dai da irin abin da yake faɗa. Mun zo gidan nan ita ma Umma ta biyo da nata wani salon daban. Ta ce wai ya tafi ya yi hatsari ya ƙone. Gaba ɗaya dai abubuwan babu daɗi.
Samira, wallahi ni kaina abin ya dame ni. Kuma Ayuba shine ya bani wannan shawara. Yanzu gashi na zo na rasa inda zan tsoma rayuwata. Kuma ke da kin ga mutanen kin ga zubin yan iska ne wallahi.
Ni a nawa ganin me zai tsaya, me zai hana mu tsaya akan gaskiyar mu? Sai Ubangiji ya taimake mu. Amma waɗannan abubuwan da muke ta yi bibiyar mu yake yi gaba ɗaya. In ba dai wannan al'amari da ya faru ba, ta ya za a ce kamar irin waɗannan mutanen su shigo cikin gidan da suna gaya mana maganganu? Ki ji fa abin ɗayan yake cewa wai in ba za a damu wai a bashi ne.
Wannan ki haƙuri ki rabu da su, shi ma ya san abin da ba zai yi ba ne ai. Amma ai
Ni dai dan Allah anti, shawara ɗaya zan baki. Idan mutanen suka sake zuwa, dan Allah kar ki ƙara ba su wani abu makamancin kuɗi.
Kina so su je su tona mana asiri kenan? Ai in ban ba su ba sai su je su tona mana asiri.
Mu dogara ga Allah anti, babu abin da zai same mu tunda ke baki aikata wannan laifin ba. Dan Allah anti.
Haka ne. Na gode Samira.
Bari na shiga.
Hajiya, Allah ya ji kan Alhaji Awolu.
Amin.
Allah kuma ya gafarta mishi.
Amin.
Allah ya haskaka kabarinsa.
Amin.
Allah ya gafarta mishi. Kai, banda dai hajiya kowa sai ya mutu. Allah ya mutuwa ba ta yi ba. In kina jin tunan siriri, to ana zaman lafiya a gida, Allah ya ɗauki babban cikin gidan. To a nan za ki ga asiri baje ya tono hajiya.
Haka.
Hajiya, abin da yake tafa da ni ko kuma yake tafa da mu da bayan Allah nan ga su nan guda biyu.
To.
Wannan da kika gani hajiya, miliyan 8 yake bin Alhaji.
Miliyan 8.
Eh, ko haka ne ai ko?
Kwarai da gaske.
Miliyan 8 yake bin Alhaji, kuma ni shaida ne. Don haka na ga ya kamata mu sauke nauyin nan a biya bawan Allah nan kuɗinsa, Alhaji ya kwanta cikin kabarinsa. Da cewa ma zai kai ƙara gurin SS ko? Na ce a'a hajiya, a ce 'yan sanda a gidan nan ai asiri ya tunu kuma ina nan da rai. Naga haka ba zai yiwu ba. Shi kuma wannan business ɗinsa ya shigar ne ya fitar. Miliyan 15 a gabana aka ba Alhaji ranci hajiya, miliyan 15. Ga mutuwa ta zo ta ɗauki Alhaji. Jiya muka je gaban lauyansa a ofisinsa akan za a rubuta za a kawo sammaci, na ce duk ba a kai ga wannan ba.
Da ɗauka ne abin ko zai zo da rigima, shi yasa na ce bari in sa lauyoyi na cikin lamarin. Saboda shi miliyan 15 ba 15,000 ba ne.
Dan kai inda ka san faɗa wuta kake da Allah ka dakata yau yanzu ka bar ni ina magana a gaban hajiya.
Haba Anas, haba Anas, shi fa lamarin kuɗi ba a yinsa da wasa fa. Haba Anas.
Ina magana a gaban hajiya. Hajiya cewa ne in gidan nan ma za a siyar a bashi kuɗinsa za a siyar. Eh, Allah ya rufe asiri akwai kuɗin za a ba su kuɗinsu. To ni abin da nake gani a ɗibi kuɗinsu kawai a ba su. Dubu miliyan nawa kenan ma naka takwas nashi 15.
Kwarai da gaske.
Kin ga 23 kenan ba ma wani yawa ba ne da shi hajiya.
Gaskiya ne. To a matsayinka dai na amininsa, Allah ya saka maka da alheri.
Amin hajiya.
Amma abin da nake so da ku, su yi haƙuri zuwa a yi 40 a share makoki.
Na.
In ya so sai a kira kowa a danƙa masa haƙƙinsa.
Kun ji ko?
Idan da wasu ma duka bincika ka ji, to duk sai a nemo su. Kowa ya zo a bashi haƙƙinsa.
Gaskiya ne. Akwai wasu ma amma wa'annan ɗin dai da ike su na ga sun matsa. Kin ga kamar na bankin nan ai ba su matsa ba. Ni ma karin kaina akwai na wato amma dai a gama da bari.
Anas, 40 fa aka ce.
Idan lokacin yayi kawai a ɗauki kuɗin mu a ba mu.
Ba mutuwa aka yi ba, kai ba za ka mutu ba. Wannan ce irin rayuwa ce. Kuɗi za a baka, ko gidan nan na gaya ma za a siyar, wallahi za a baka miliyan 15 ɗinka. Balle ma akwai kuɗi maƙale a wannan.
Ban tare numfashinka ba.
Eh.
Ni dai iya zamana da Auwal, ban taɓa ji ya gaya min cewar akwai wanda yake bin shi bashi ba ko ya je ya ci bashin wani.
In ban da abinki, ai ba lalle ba ne in zai wani harkarsa na business ya sa da ke a ciki. Akwai wanda a waje zai yi ba da ke zai yi ba.
Ai akwai abubuwan da muke tattaunawa da Alhaji Auwalu wanda ke baki sani ba. Ranar nan muna zaune a kujera kika fito, baki ga ya ce mu yi waje ba? Baki san me ya gaya mun ba. Saboda haka ita mutuwa ba ta sallama. Ko ke ce yanzu Allah ya kwanan ki ya ƙare. Wuf, shikenan sai dai mu kai ki. Ko ni. To kin gani. Salati 10 ga Annabi.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau, ba gajiya.
Ina gajiya? Kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Dama abin da ya kana Hajiya ba wata magana ba ne. Na ga gobe za a yi 40 na Alhaji Auwalu, Allah ya ji kanshi. To kin san gidan nan nashi ba ya riga ya saida min da shi. To abin da yasa na zo na same ki shine ya kamata a haɗa a yi komai a goben, a bani takardun gidan ya zama kin ga ko da daga baya ne ba za a zo kuma ana wani wahalar da kai ana za a ƙara wani zama a ɗauki takardu a bani ba. To shine abin da ya sa na ce bari in zo in sanar da ki kafin goben.
To, ai shekara kwana gobe ne fa 40 ɗin. Saboda haka sai kai haƙuri, Allah ya kai mu goben. In ya so idan aka je can gidan Awwalin marigayi, ya so sai a duk a baje komai, duk wanda aka san yana bin shi bashi sai a yi bayani, in ya so sai a lissafi a ba kowa haƙƙinsa.
Ya wani zai alfahari da ke Hajiya. Eh, saboda kin taimaka za a sauke mishi nauyi. Eh, to babu komai dai ko?
Ba komai.
To shikenan, ni zan zo in koma.
To shi kenan.
Yawwa, to sai goben kenan.
To na gode.
Yawwa, ni ne da godiya.
Yau Allah ya kai mu.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar
Jama'a, salamu alaikum. Jama'a, kamar da yadda kuka sani Hajiya, ya kamata idan mamaci ya mutu kafin a kai shi makwancinsa a biya bashin da ake binsa. Abin da ya kamata mu yi wa Alhaji kenan, kuma ba mu mishi ba saboda wannan shine gata.
Shi ne ai. Gaskiya, ƙwarai da gaske.
Ƙwarai kuwa.
To an yi kwana 7 ba mu yi ba, yau dai gashi an yi 40. To gaskiya ya kamata Hajiya yau mu sauke wa Alhaji nauyin da yake kansa.
Tabbas.
In ba ka yana cikin cin a kasa.
Kin ga kamar Alhaji Hudu miliyan 15 yake binsa.
Kuma haka ne, kuma ba zan yafe ba.
Eh, Alhaji Hamisu miliyan 10 yake binsa.
Haka yake.
Da wani fili na kwanar Bagaudan nan ya siyar mishi.
Tabbas.
Eh, wannan bayan Allah kuma Malam Iliya miliyan 8 yake binsa.
Tabbas.
To tun da yau ne sarakar 40 ya kamata a yi ta ta ƙare. To kamar ni dai kun riga kun sani, in ma ba ku sani ba yanzu ya kamata ku sani.
Kai yake wannan.
Gidan nan mallaki na ne.
Hakika haka yake.
Eh, na mallake shi.
Tabbas haka yake.
Sannan idan matarsa ma ta yi ta gama idda, to ni na yi alkawari saboda tausayin Alhaji da nake ji zan aure ta.
Me?
A wannan
Eh,
Haka shi ne gidan, haka shi ya kamata.
ai jihadi kai, jihadi kai, ka taimaka.
Ai jihadi haka ya kamata.
wallahi ai wannan gidan na ne.
Lam
Salamu alaikum.
sannan ku.
Wannan gidan doki mota na.
To Hajiya na bar ku lafiya.
Mota na tare ƙofar gidan ma ba wata mota ko ma kai za a yi
Hajiya.
Mun san komai.
komai ko ma ka zauna.
Zauna.
Ni da mota na yana waje.
Mota kai na waje?
Mota waye kai?
Ba zauna ba ƙofa fita dan na tare da tawa mota.
Kai sun ko ƙasa.
Bismillah. Kamar da ka faɗa, ranar wanka ba a ɓoye cibi.
Awwalu da hannun ka zauna.
Dan kashi daɗiya, koma kusa da iyalinka.
To hajiya.
Waye wannan ne? Yana. Mai gidan ne da kansa ya zo. Allah ya taimake ka.
To jama'a, na san gaba ɗaya kuna mamakin gani na ku, don kuna tunanin cewa na mutu. To ban mutu ba. Wannan abun kuma duk ya ɗauko asali ne daga lokacin da ta zo ta same ni ta ce abokina Anas ya bata wata kwangila.
Da muguwar.
Barka, yau sani.
Yallaɓai.
Na?
Dama abokinka Anas ya bani wani aiki. In zo gun kawai in zuba ma magani a guba. To ni kuma gaskiya ma yallaɓai, yanda muke tare da zamantakewa ana mutunta ni a gidan nan, ni kuma ba zan yadda a haɗa baki da ni a ci amanan ka ba.
Anas ya baki guba?
Ya bani guba ya ce in zuba ma abinci.
Yanzu Anas ne ya baki wannan?
Anas ne ya bani, yallaɓai.
Dama ina zargin akwai wanda suke ƙoƙarin kashe ni, amma ban taɓa tunanin cewa Anas yana daga cikin irin wannan mutanen ba.
To yallaɓai, ni kaina na rasa me yasa yayi haka.
Zan me zai faru? Yanzu zan yi kamar na ci wannan guba. Ki nuna mishi cewa kin yi abin da ya saki. Zan yi kamar na ci wannan guba na mutum. Idan haka ta faru, ki kuma ina so ki tattara ina ki sauri ki bar gidan nan. Zan baki kuɗi da zai ishe ki ki samu wani guri ki zauna har zuwa lokacin da wannan abu zai faru ya ƙare. Dan ina so matata ta tunanin cewa ke ce kika kashe ni da gaske. Kin ji ko?
To shikenan yallaɓai.
Kuma zan yi wannan abin ne ba don komai ba saboda ina so in gano shin menene dalilin da yasa ya matsu yake so ya ga bayana.
To ni kaina abin ya ɗaure min kai. Na rasa me yasa yallaɓai.
Ba damuwa. Za ki dawo bakin aikin ki kuma lokacin da komai ya riga ya wuce. Kin ji ko?
To shikenan yallaɓai.
Yawwa, na gode.
Na gode in huta.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa.
To kun ji abin da ya faru. To daga baya kuma ina so in tabbatar da wannan magana, shin haka ne ko ba haka ba?
Eh, shi ne bani guba in bashi, yallaɓai ya ce mutu.
Ke, dalla mun shiru, ƙarya kike munafuka.
Haka ne, da gaske kai ka bani.
Ni na baki?
Ƙwarai kai ka bani. Ka ce in bashi abinci ya ce mutu.
Yaji fa na baki ki ƙara mara abinci.
A'a, guba ka bani ba yaji ba.
Sai na gaya mata cewa kawai ta amince ta nuna mai cewa eh duk abin da ya sa ta yi ta aiwatar. Ni kuma sai na tsara wani abu nawa na kaina. Lokacin da za a kawar da ni kuma a yi min sutura, sai na samu shi mai gadi. Mai gadi? Suna.
Yawwa.
Akwai wani aiki da nake son saka ni.
To ranka dai.
Wanda bayan aikin amma za ka tafi hutu.
Hutu Alhaji, kadai ni da ƙarfi na hutu me zan yi?
Za ka ci wani abu yana faruwa a cikin gidan nan daga yau zuwa gobe. To idan ka ci abin nan yana faruwa, iyalina za ta fito a firgice, za ta nuna muku cewa na mutu.
Mutuwa Alhaji?
Abin da nake so da kai shine ka amince akan na mutum.
Alhaji mu ka mutu tun yanzu Alhaji.
Kaga tsaya. Ka nemo mutane amintattu wanda ka yarda da su. Ina so ku haɗu ku yi min sutura ku kawar da ni. Ka ji ko?
To wani tsarin ne wannan kuma ko Alhaji kenan Alhaji?
Eh. Wato wani abu nake so in yi ne saboda in gano wasu abubuwa wadda suke a ɓoye haka da suka shige min duhu. Wannan shine abin da nake so kai.
To alhamdulillah. Mu dai kullum mu ne maka addu'a duk abin da ka sa gaba Ubangiji Allah ya baka nasara Alhaji. Eh.
Abu.
Allah ya baka sa'a. Na gode. Alhaji in ka mutu tun yanzu ai mu muka mutu.
To da muka yi haka da shi, daga baya sai na ɗauke su na ajiye su a wani wuri har zuwa wannan lokaci dama da nake jira in ga shin menene ƙudurin Anas da ya aikata wannan abu. Anas, ka bani mamaki. Ai a tunanina yau ko bayan raina kai mai iya kula da bayana ne. Ashe abin ba haka ba ne? To ina mai 15, ina mai 10?
Kai kai wai kai mai mangwara ce shi?
Kai
Kai
ka sani ko wata sa'ar aka sake bashi a kaina?
A'a.
Ha? Ya za ka man hannu?
To kurwarsa kur. Idan ma wani abin ka sake wallahi tallahi ya fi ƙarfin ka yanzu. Ba ƙaramin girka shi muke dawa dawa ke kai nawa kake bin shi bashi?
Ba na bin shi komai, shi ya shirya mana yadda za mu zo mu ci.
Haka za mu yi da kai?
Kai kuma fa?
Ba bashi tsakaninmu da shi. Ba na bin sa.
Sai kai.
Anas ne ya zo da.
Kai nawa kake bin shi kai da kake magana?
Ba na bin sa ko sisin kwabo.
To, jama'a yanzu kun tabbatar da cewa ba mai bina ko kwabo a cikin su?
Ranka shi daɗe. Dan Allah dan ina roƙon alfarma ɗaya. Ka bani minti 2 in wasan kura da wannan matsiyacin a nan.
Mu ba za mu ɗau hukunci a hannunmu ba, amma akwai hukuma. Hukuma ce za ta yi hukunci akan wannan abin da ya faru gaba ɗaya. Saboda idan muka hukunci, in baka iya kama barawo, barawo sai ya kama ka. Saboda haka wannan ku bari na yi wa inspector suna zuwa.
Da Allah tsaya mai gadi. Ba a tashin tashina idan aka zo wannan gurin.
Kwarai.
Ya ba abin da za a
Ba zai gyaru ba. Miƙon hannunka.
Alhaji da Allah ka yi haƙuri, ni na yi maka laifi wallahi shirin shi dan ne ba zan kuma.
Wannan kuma ka ga hukuma.
Eh, hukuma ce za ta zo.
Hauka ki kana mai gadi.
Eh, yanzu ya fi ku daraja da kuke ganin sa haka, tunda shi mai kula da lafiya ta ne, ku kuma son sace dukiya ta. Saboda kana yawa inspector waya suna zuwa.
Ayi haƙuri Alhaji, kai haƙuri.
A'a, ba magana.
Wurin me za a yi haba?
Ni fa ba wa Alhaji, kiran da suna na da ka saba. Ina kuma magana wani Alhaji?
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa ake gane ɗan adam. Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam. Wani halinsa mai kyau, wani mai kyau yake, wani ɗabi'arsa mai kyau, wani mai kyau take. Saka amince mutum zai ci amanar ka da muguwar rawa. Sai ka yarje mutum zai bata maka. Ka guji wanda ka kyautatawa, wata ran zai saba maka. Rayuwa ta yi muni da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa. Ita dai duniya sai ka zauna ka riƙe gaskiya. Babu cin amana ko ina ka je ka nuna gaskiya. Kar ka yi ƙarya